Ya kamata a fitar da kuɗaɗe masu yawa a lokacin da aka hana kowa fita saboda kare lafiyar mu ne ko? To kuma zai kyau a fitar da kuɗaɗe masu yawa a raba mutane kayan abinci a gidajensu, saboda wani idan ka hana shi fita na kwana ɗaya, to yana cikin takura. Wani in ya ajiye, wani wallahi bai ajiye ba. To da haka daga kan wannan mimbari mai albarka, mun yi farin ciki da labari da muka samu cewa har an keɓe naira biliyan, biliyan, bilba, bilba, biliyan. Ba bilmim ba. Haka aka ce. Waɗanda aka jibinta muku al'amarin raba wannan su, ku ji tsoron Allah. Don wasu kuma kasuwa ta buɗe musu. Wannan ƙasa tamu, ya Allah ka kawo mana ɗauki. Akwai waɗanda wannan a wurinsu hanyar samu. Yau kayan dabino da za a kai wurin 'yan gudun hijira a 'yan Maiduguri ma, dabino an sace dabino. Ballantana wannan ita hukuma ta yi tata, to ta yi nata. Inda ya tabbata an keɓe wannan kuɗin, waɗanda aka jibinta musu, ku ji tsoron Allah. Ƙasar Indiya na gani kwanan nan suna bi gida-gida suna raba abinci saboda wannan musiba da sauransu.